Akwai wata baiwar Allah, mijinta kawai sai ga ta canja rayuwa, ya ga ta caccanza, ta sai wannan, ta sai wannan, ta sai wancan. Bukatun da take yafi ƙarfin samunsa. Sai ya ce, "Wance, a ina kike samun kuɗi ne? Na ga sai abubuwa kike, kin sai waya, kin sai wannan, kin sai wannan." Ta ce dan uwanta ne yake aiko mata daga Lagos. Ya ce a'a. Ya ga dai abu gaba yake, ta sai wa 'ya'yansa wannan, ta sai musu wancan. Shi kuma yana iya ƙoƙarinsa, iya ƙarfinsa. Sai tambayi dan uwan na Lagos, sai ya ce, "Muna godiya, ashe kana kawo wancan kaza." Sai ya ce, "Waye? Wallahi ba shi ba ne ba, shi ma yanzu a cikin wata jarabawa yake, ubangidansa kaza kaza, shi ma a wani hali yake." Sai ce, "Wance kika ce wane ne yake aiko miki?" Ta ce ita online business take. Ku ji tsoron Allah, sai ku fake da online business, ku dinga online din jikinku, ko ku fake da online business. Matan aure, ku dinga tallan jikinku, kuna cewa online business kuke yi. Nan ku online business na jikinku kuke yi. Sai ku ta magana da maza. Ta ce wai online business take yi, online business take yi. Wannan irin online business ne? Ashe online business ɗin jikinta take yi. Sannan a hankali mijin nan tun baya wani irin zarginta, kullum ita kenan ɗaukar waya, ba ta da lokacinsa, ba ta ganin sa da mutunci, magana kaɗan hantara, cin mutunci. Kun ga alamu ta fi ƙarfinsa kenan. Sai ta fice ta dinga waya da samarinta, tana fakewa da tallan turaren wuta. Ashe sai ta haɗu da maza. Biki in ta tafi ta haɗu da wannan, ta koma dai mazinaciya kaifiya. Da Allah ya tashi kama ta, sai mijin nan ya ce to bara ya maganinta. Sai ya dinga binta a hankali a hankali, sai ya ta haɗu da sau, shi ma sai ya haɗu da sau, sai ce abu bayanta. Bata tsaya a ko ina ba sai a wani park. Sai ya je ya ganta ta haɗu da wani gardi, suka zauna suka ci soyayya, suka yi komai da komai ita da shi. Sai bayan ta tafi, sai ya bi bayan mutumin ya ce, "Salamu alaikum malam, ko za ka iya gaya mi alaƙarka da wannan matar?" Sai ya ce ai wannan matar budurwarsa ce. Sai ya ce, "To wallahi matata ce ta suna mu biyar." Mutumin ya ce, "Me kace?" Ya ce, "Wallahi ban ga laifinka ba, saboda na yi bincike akan ta, ba kai kaɗai ba ne, har da maƙocina suna tarayya, suna alaƙa. Ni na gane me suke yi." Mutumin ya rantsuwa da Allah, ya ce wallahi bai san mata aure ba ce, cewa ta ita bazawara ce, tana gidan yayarta. Ya ce amma Allah ya masa uzuri, zai kira ta, zai mata Allah ya isa. Ya kira ta a waya, ya zazzage ta, ya zazzage ta. Da ya mata haka, da mijin ya koma sai mata magana ba, sai ta ɗauka tana ƙoƙarin kashe shi tsakar dare, saboda kai ya je tona mata asiri ya ce ga abin da take yi. Da ya kama ta za ta kashe shin, sai cewa ta dan Allah ita abin da take jin tsoro kai ya je ya faɗa a gidansu. Shi yasa ta ɗau hanyar ba za ta kashe shi kafin gari ya waye ya faɗa wanda zai gayawa. To tun da bai mata magana ba ya dawo gida, gwara ta ga bayansa. Ta sa kuka, ce, "To wallahi ko ni ke da ni muka rage a duniya, na haƙura da aurenki, na sake ki saki uku akan ki ɗora rayuwa ta, gwara na haƙura da ki. Kuma wannan magana wallahi sai na faɗa, duk da cewar in na faɗe ta ƴaƴana na tona wa asiri, amma sai na faɗa saboda neman rayuwa ta kika idan in faɗa duniya ba kiya jin tsoron Allah, tsoron duniya kike yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata, ku ji tsoron Allah. Maza suna zaune, ku kuna ta kokawa kas su yi aure, kas su yi aure. Ku kuma kuna da auren, amma saboda kwaɗayi da son zuciya da ke nake kwaɗayayyiya, ina za ki da abin duniya in kin tara? Me za ki yi da shi? Duk abin da Allah ya baki shine rabanki. Matan da suke baku sha'awa kuna ganin su da abin duniyar, duk abin da ka tara a nan zaka bar shi. Ki je ki gina gidanki na lahira, shine mafitaki, a nan ake gane ɗan gata. Amma a duniya, mazala ya riga ya gaya mana, duniya kurkukun mumuni ce, aljanna kafiri ce. Nan fa gidan neman dacewa da rabo ne. Ba wacce za ta zauna a gidan aure ta zauna sadaka, wallahi sai an jarraba ki. Amma bin maza a waje ba shine mafita ba, kina dilmiya kanki a musiba marar mafita kenan. Wallahi ki je ki koma ga Allah. Matan aure, ku daina bin mazaje. In ba haka ba, Allah in ya dinga tona muku asiri, wallahi sai inda ƙarfi ya ƙare. Rashin abinci a gidan aure ba hujja bace na yawon bin malamai. Rashin lokacin ki mijinki ba hujja ba ne na yawon malamai, ba hujja bace na yawon mazaje. Dan mijinki baya gamsar da ke auratayya, addini ya yadda idan kun nemi magani bai warke ba, ki nemi rabuwa da shi. Ba sai kin koma kina da aurensa kuma kina bin wasu mazan ba. Idan mijinki baya tufatar da ke, kina ganin kina da 'ya'ya, a'a ba za ki iya haƙuri ba, gwara kin fita kin iskanci, ba kya son a ce auren ki ya mutu, to gwara ki haƙura da auren, ki koma gida ki zawarcin, ki sana'ar da zaki ki rufa kanki asiri. Amma ba hujja bace dan kina aure kuma kina bin maza. Wannan ba hujja bace. Kina cikin musifa wacce za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku kuma maza, na dawo gare ku.
Duk yawanci wannan abin da yake faruwa da mata, laifinku ne. Ku tsaya ku jajirce, ku kalli iyalinku, ku fuskance su. Idan baka da shi, ka iya magana mai kyau, ka iya tareraya, ka iya hikima da kwantar da hankali wa matarka, ba za ka yi ba. Ga talauci, ga cin mutunci, da me za ta ji? Gashi kai baka da shi, gashi kuma kana ci mata mutunci, gashi ba kwanciyar hankali. Yau in akwai babin amma akwai mutunci, mace ba ta da wayo, wallahi zama ta yi haƙuri da kai. Amma ga talauci, ga rashin mutunci. Haba dan uwa, a ji da ɗaya mana. In baka da shi, ka kawo abin da Allah ya baka, gaya mata magana mai daɗi: "Matata ta gidan aljanna, in Allah da wannan abin sai labari zai wuce." Magana mai daɗi ma sadaka ce. Mace ko baka da ko sisi, in ka iya soyayya da kalami, za ku zauna lafiya. Amma kai talauci ya ci maka ya cinye, sannan ga rashin mutunci, da me za ta ji? Sannan kai kuma da kake kawo mata komai, kana mata komai, amma baka da lokacinta. Mace fa mai rauni ce. Da aka ce arrijali qawwamuna, wannan qawwama din ba fa tunanin kuɗi da mace ba. Abu ɗaya za ka yi ta ji ita da mate kaza. Ya kai ɗan uwa, mace ƴan rarrashi ce. In kana da shi, kar ka ɓoye, ɗauko ka bata. Menene amfaninsa? Wallahi duk mai bawa iyalinsa, Allah sai ya buɗa masa. Wayanka shine ka bawa iyalinka, ka wadata matarka da sutura mai kyau iya ƙarfinka, ka bata abinci mai kyau iya ƙarfinka. Idan waya ce ma, menene abin duniya? Siya mata in Allah ya sare maka. Wallahi in ka bata, Allah sai ya ninka maka. Mata ba su da tunani. Ku yi haƙuri ku ceto mata. Maza, ku ji tsoron Allah, ku dinga haƙuri da iyalinku. Duk inda aka ce zaman aure sai an yi haƙuri, kuma an san ku ne shugabanni, ku za a bi. Amma Allah ya ce ku tausaya wa mata, ku ji tausayin mata. Maza, ku agaza wa mata. Ku duba wannan al'amarin. Idan baka da kuɗi, ka iya lafazi. Idan kana da kuɗi kuma, ka iya ƙoƙarin gaya matarka abin da hankalinta zai kwanta, ka mutunta ta, ka mutunta iyayenta, kuma kai mata komai iya ƙarfinka. Allah zai dube ka kuma zai kare maka mutuncin iyalinka. Amma kai ka ce ba za ka zauna da matarka lafiya ba, kuma kai baka da yanda za ka yi. Tana kallon kyalkyalin a gurin ƙawayenta, an mata wannan, an mata wannan, ni ba a min ba. To sai a ji da ɗaya. Kai talaka ne, amma ka san mutuncin matarka, to alhamdulillah, zaka ga tana maka biyayya. Don haka, don Allah, maza da mata duka mu yi haƙuri, mu bi duniya a hankali, mu bi Allah da gaske.